Ne da yayanta wani a kasuwa ya masa tsirara. Idan an san shi, in an san wanda ya yi wa wannan yayan nata tsirara, a gaya ma shi yayan nata ya taka a sanne da wannan mutumin, ya bi a hankali. Mutum ne da yake ƙoƙarin lalata masa jarinsa ko kuma yake ƙoƙarin fito da shi rana. Idan kuma bai san shi ba, in kuma ba a san shi wanda yake ƙoƙarin yi masa tsirarar ba, to gaskiya a gaya masa dai akan lamarin kasuwarsa ya ba da hankali, ya sake mai da kulawa. Wasu wani mutum yana ƙoƙarin ya masa illa ko ya cuce shi, to wannan kuma abu ne wanda zai zama an masa magana shi ya ɗau mataki. Wato kusan abin da ya sa wani lokaci Allah yake nuna wa mutum wani mafarkin wani, dalilin shi ne wani idan ya yi mafarki da kansa zuwa ya wayi gari ya manta. Ɗaya. Na biyu, wani kuma idan ya yi mafarki sai ta to me a ciki, ba komai, sai ya share. To ai wannan za ku yi mamaki, ai yanzu akwai waɗanda suna nan a cikin gari jahilai ne su, amma idan ana fassara mafarki sai kan suna wai ya za a ce an fassara mafarki, dan me yasa fassara? To ai fassara mafarkin ma ba kyau. Sai ka ji mutum yana ta ƙoƙarin ƙaƙalo wani abu ya jingina wa abin wanda annabtar annabinka Muhammadu da mafarkin aka fara masa. Idan kuma mafarki bai da illa, a bai da dalili, ba a fara wa annabtar annabi Muhammadu da mafarki ba. Na biyu, kiran sallar da ake maka ka fito kai sallah a mafarki aka kawo shi, kuma ba annabin ne ma ya gani ba, sahabbansa. Kama har ana samun wanda aka ji a ce wai hasa mafarki tsubbu ne, kaza kaza kaza. To dama da abin da baka da saninsa, shi Larabawa suna cewa al'insana aduwwun lima juhila, shi mutum makiyi ne ga abin da ya jahilta abu. Wannan mutum sai ya mai da hankali a kai, wallahu a'lam.